Bismillahir Rahmanir Rahim. Dukkan takalmi kashi na 14.
Kuka kawai Farida take ba tare da ta iya magana ba. Ya ajiye zuciya ya ambaci sunanta cikin wata lallausan murya. Farida, kuka kike? Daman ke haka kike sarkin kuka? Na haɗu da ke fiye da sau huɗu kullum kina kuka. Me ya damuwarki ne? Ta girgiza kai ta goge hawaye ta ce, babu abin da ban faɗa musu ba. Babu irin magana da ban yi akan su ƙyale ta ba, amma suka ƙi. Mijinta ma tun baya yadda yanzu ya yadda. Kuma ko na yi waya Shagamu na yi bayanin kada su bata maganin ba za su saurare ni ba. Shi ne nake jin tsoro kada su jawo mata ciwon ƙoda. Ta sake ɓarkewa da wani kukan. Ya sake jan dogo ajiyar zuciya ce, kar ki damu. Dukkan mu musulmai ne. Mun yarda Allah ne ke warkarwa ba magani ba. Mu yi addu'a Allah ya bata lafiya. Allah ya tsare dukkanin wani tsautsayi. Ya kike da ita mara lafiyan ne? Mamanki ce? Aisha Farida ta sake marairaice murya ta ce, a'a, Anta Abida yayata ce, kakanninmu ɗaya, kuma tana auren yayana da muke uba ɗaya. Ita ce mariƙiyata tun ina ƙarama. Ita ce kamar uwata, ubana, yayata, kuma aminiyata mai bani shawara akan duk lamurana. Yayi murmushi yana limshe ido ce, amma kin iya kwatance yadda mutum zai gamsu. Ko kin taɓa bata labarin wani Dr. Lukman da abokinsa Dr. Shiram da suke cinye miki dambu da ɗan wake? Aisha Farida ta yi dariya, ta ce, a'a, ai baka bani izinin in sanar mata ba. Shi ma yayi dariya yana faɗin, na san kin faɗa mata. Ta sake yin dariya ta ce, a'a, sai dai yanzu in faɗa mata. Shi ma yayi dariya ce, to Allah ya sawaƙe, Allah ya bata lafiya. Sai an jima. Aisha Farida ta ce, na gode, Allah ya saka da alkhairi. Sai an jima. Ya kashe waya yana limshe ido saboda jin daɗin muryarta. Har yanzu Aisha Farida sankare take a lungu, ta kasa sauke wayar ma daga jikin kunnenta. Ji take kamar a mafarki ne, yayin da farin ciki mara misaltuwa ya cika zuciyarta, sannan ta cika da mamaki mara adadi. Sai ta tuna da bayanan Abida da ta ce babu abin da ya gagari Ubangiji. Idan bawa ya roƙe shi yana amsa masa a duk sanda ya so. Ta ajiye hannunta a hankali daga jikin kunnenta. Ta dafe ƙirjinta tana jin wani sassanyen bugu da zuciyarta ke yi. Ta ɗaga hannu sama ta yi wa Allah godiya, sannan ta malale ta kwanta akan katifa kamar ruwa. Ta jawo waya da sauri ta duba lambar. Ta ƙayatu, ita kanta lambar abar kallo ce. Sai ta sumbaci wayar, ta dana lambar ta kira, bugu ɗaya ta shiga ta fara ruri. Sai ta ga an kashe. Hankalinta ya mummunan tashi, nan da nan ta zabura ta tashi zaune ta dafe ƙirji, yayin da farin cikin da take koma ciki. A bayyane ta ce, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me ya kai ni sake kiran shi? Gashi ya katse. Shikenan zai tsane ni? Tana zaune ta haɗa kai da gwiwa tana tunani, sai ta ji wayar tata tana ruri. Nan da nan ta zabura ta ɗauka ta duba, sai ta ga lambar Dr. Shiram ɗin ce. Ta yi saurin dannawa gami da yin sallama cikin nutsuwa. Shi ma ya amsa yana faɗin, na ga kin kira ko? Ta limshe ido ta ce, eh, dama zan tambaye ka ne. Ran Litinin dambun zan yi muku ko ɗan wake? Ya girgiza kai kamar yana gabanta ya murmushi, ya ce, a'a babu, ba sai kin kawo mana komai ba, mun gode. Ta sake cewa ta ce, haba doctor, me yasa? Ni ina so na kawo muku. Ya ce, a'a ki bari sai wani lokacin, idan muna buƙata za mu faɗa miki. Yanzu na kira ne don na ji halin da mara lafiya ke ciki, don na san yadda zafin ciwon yake. Sannan na damu da yadda na ga kina ta koke-koke, na ƙosa na ji halin da kuke ciki. Ta yi murmushi ta ce, na gode, ka kyauta, na yi farin ciki da jin kiranka. Zan iya saving ɗin lambar ka don mu riƙa gaisawa? Ya ce, babu damuwa, za ki iya. Ta yi godiya, shi ma ya mata godiya suka kashe wayar. Ta yi tsalle akan katifa ta dire don murna. Ta dubi gabas da yamma, ƙasa da sama, tana tunanin wanda za ta ba wannan kyakkyawan labarin. Ta tuno Abida, ta ji yau da ma Abida na nan, da ta faɗa mata yadda suka yi da Dr. Shirin. Ta ji hawaye ya cika mata ido. A bayyane ta ce, Allah sarki Anta Abida, Allah ya baki lafiya. Tana rufe baki Faruk ya shigo ɗakin da gudu. Ya ce, Anta Aisha, ruwan da kika ɗora a wuta yana ta tafasa tun ɗazu, har ya kusa ya ƙone. Ta zabura da gudu ta fito, don ita har ta manta ma da shi. Tabbas yaro ya yi gaskiya. Ruwa dai ya gaji da tafasa har ya kusa ƙonewa. Sai da ta ƙara wani ya yi zafi, sannan ta zuba wake da shinkafar suka dahu. Ta zuba wa yara suka ci suka ƙoshi, yayin da ita kuma farin ciki ya ƙosar da ita, ta kasa ci, don yunwar ma gaba ɗaya ba ta ji. Bayan ta yi sallah azahar sai ta dinga jero na fulfuli babu adadi. Duna godiya ne ga Allah da ya kama ta Dr. Shirin. A cikin satin na haka take yi ni cike da farin ciki, saboda ta samu Dr. Shirin. Sai dai matsala ɗaya ce take addabar rayuwarta. Idan ta tuno rashin lafiyar Abida, duk sai jikinta ya sanyi laƙwas.
Ko da yaushe sai ta saka lambar Dr. Shiram a gaba ta yi ta kallo, sai ta ji kamar ta kira shi ko kuma ta tura masa da saƙo, sai kuma ta fasa. Amma ranar Juma'a ta tura masa saƙon addu'o'in Juma'a, amma bai ba ta amsa ba. Ta fara shiga damuwa, sai ta yi masa uzuri, wataƙila bai cika karanta saƙonni ba kasancewar aiki ya masa yawa. Ranar Litinin da misalin ƙarfe 10:30 na safe, Aisha Farida na kwance akan tabarma ta yi shiru tana ta tunani. Rashin lafiyar Abida na ta damunta. Musamman yanzu da ta yi waya Shagamu ta yi ta su ba ta Abida su yi magana, aka ce mata wai bacci take. Sai take ganin kamar jikin ne ya tsananta suke ɓoye mata. Tana so ta tashi ta ɗora abincin rana domin yara sun kusa dawowa daga makaranta, amma ta kasa tashi saboda damuwar da ta yi mata yawa a zuciya. Wayarta ta yi ruri, ta yi sauri ta ɗauka ta duba. Sunan Yaya Husaini ta gani, sai ta yi matuƙar mamaki da ganin kiransa. Dan bai daɗe da fita aiki ba, kuma ya bata kuɗin cefane. To me yasa ya kira? Ko mantuwa ya yi a gidan? Take tambayar kanta da kanta. Ta yi sauri ta danna gami da masa sallama cike da tsananin fargaba. Ta yi shiru tana sauraron abin da zai faɗa. Ya yi gyaran murya ya ce, ya kuke? Gidan duk lafiya? Yara ba su dawo daga makaranta ba ko? Ta ce, eh, ba su dawo ba. Ina gida, kowa lafiya ƙalau. Ya ce, to madalla. Dama na kira ne na ji halin da kuke ciki. Kar ki damu, ki ci gaba da haƙuri, ki ci gaba da kula da yara. Mi wa Abida addu'a. Na ga kin damu duk kin rame, kina yawan koke-koke. Ni ma na damu har ba na iya aiki yadda ya kamata. Har 'yan ofis ɗinmu sun gane ina cikin damuwa. Yanzu dai na yanke shawara a raina. Idan yara suka samu hutu, sai ni ma na ɗauki hutu mu tattara mu ƙaura Shagamu. Idan hutun ya ƙare ni sai in dawo. Idan kuma na samu wani aikin a Shagamu ko wata sana'a sai mu zaman mu a can ba sai mun dawo Kano ba. Rashin Abida a Kano ya zama kamar tuwo ne gaya babu miya. Ni da ke da yara duk ba ma jin daɗin rayuwarmu. Ko abinci kika dafa babu wanda yake iya ci. Yadda kike kama haka kike zuwa ki ɗauka. Haka ma na lura yaran ba sa iya cin abincin yadda ya kamata. Ke ma kuma haka. Don haka muke kwashe tilin abinci mu tura almajirai. Aisha Farida ta rushe da kuka yayin da shi ma kukan ya turnike shi. Ya yi sauri ya katse waya. Ta kiba kai akan fulo ta rusa kuka kamar idonta zai fashe. Tana ta addu'a Allah ya yi wa Abida wannan ciwo, wayarta ta sake yin ƙara. Nan da nan ta katse kukan da take ta ɗauka, da ta duba sai ta ga sunan Barista Mu'azzam ne. Ta goge hawayenta da sauri ta tashi zaune, sannan ta matsa wayar tare da yin sallama. Barista Mu'azzam ya yi murmushi ya ce, ƙanwata kwana biyu, kina nan kuwa? Ita ma ta yi murmushi ta ce, ina nan yayana, na sha kiran ka baka amsawa, ko aiki ne maka yawa? Ya ce, ƙwarai kuwa, satuttukan nan uku ai duk bana zama tun daga 7 na safe har zuwa dare. Alhamdulillah, abin da ake nema dai ya samu. Dama kes ɗin Dr. Janan ne, an tafka shari'a. Na shawo kanta ta buɗe baki ta yi bayani, ta tona su Izuddin asiri, ta kuma faɗi inda za a iya samun sa shi da abokansa. Don haka aka yi wa 'yan sandan can garin waya don su kamo shi, kuma sun kamo shi, sun kawo mana shi Kano, har ya bayyana a kotu, sannan ya amsa laifinsa. Yanzu haka kotu ta wanke Janan, an tabbatar da ba ta da laifi, an sake ta, tana gidansu, shi kuma yana ɗaure. Farin ciki ya lulluɓe Aisha Farida, ta yi dariya ta ce, alhamdulillah, Allah mai iko. Amma na taya ka murna yaya Mu'azzam, Allah ya kiyaye gaba. Yanzu a wani hali kuke ciki kai da ita? Ya yi murmushi yana limshe ido ya ce, komai ya daidaita, amma ba duka ba. Kin san komai sai a hankali. Ƙanwata, na riƙe abubuwan nan guda huɗu. Na yi addu'a, na yi haƙuri matuƙar haƙuri, kuma na ci riba. Na ja mata aji. Na nuna mata yanzu babu zancen soyayya a tsakaninmu, ina da wacce zan aura. Na nuna mata bani da wata alaƙa da ita face ta aiki. Ta kuma bani haɗin kai inda na gudanar da aikina yadda ya kamata. Da ta tabbatar da haka, sai ta sadu da ta aje wannan zaren da take ja na aji, ta buɗe baki ta amsa duk abubuwan da na tambaye ta, sannan ta gudanar da duk abin da na umarce ta ta yi a kotu. Na lura ashe dama tana so na, ɓoyewa kawai take, ko kuma na ce yanzu ta fara sona da ta ga halaka. Ni dama ba ni da matsala da iyayenta, tunda dama can suna sona, balle da suka ga irin taimakon da na yi musu. Ji suke kamar su ɗauko ta su kawo min ita gidana. Sai dai kin san ba soyayyar iyayenta nake nema ba. Ina son Janan ta so ni da kanta, ba sai wani ya tilasta mata ba, ko kuma don wani dalili. Ta so ni don Allah, mai zaman so da yadda a tsakaninmu ko babu ran mahaifanta. Aisha Farida ta ce, gaskiya ne wannan, Allah Ubangiji ya tabbatar da alkhairi. Ya ce, amin malamata. Yanzu menene mataki na huɗu da zan taka?
Kin san fa duk abin da kika ce da shi nake amfani. Dan kin fi ni wayo, ke kuma Anta Abida ta fi ki wayo. Ku ɗora min karatun. Aisha Farida ta ƙyalƙyale da dariya ta ce, yayana kenan, har ka bani dariya wallahi. To mataki na huɗu da Abida ta faɗa min shine, tunda yanzu ta san da kai, ta kuma san abin da kake ciki, sai ka zama mai yawan kyautata mata, da haka za ta so ka fiye da kowa. Barista Ma'azam ce, idan haka ne to ai ni na riga na wuce mataki na huɗun, dan ni mai yawan kyautata mata ne. Har ita da kanta ta rubuto min saƙon godiya a waya ta yaba da haka. Ɗazun nan ta rubuto min saƙon ma.
Menene mataki na biyar kuma? Ko ke ma biki taka shi ba? Aisha Farida ta ce, eh to, ina gani ma a mataki na huɗun nake. Amma Abida ta faɗa min mataki na biyar ɗin. Ta ce ka nuna mata kamar kafi kowa santa a duniya, kamar kulawa da halin da take ciki da kuma tattalinta kamar kwai, ko nuna ko da ƙuda baka so ya taɓa ta. Idan kai mata hakan ita ma za ta so ka, za ta yi ƙoƙarin ta mallake ka a rayuwarta, kaga sai ka aure ta. Barista Ma'azamai ajiyar zuciya ce, ki ce mun gangaro, na kusa samun Janan kenan. Zan je na ɗora Baraka wannan karatun. Aisha Farida ta ce, au, na manta ban tambaye ka Baraka ba. Ina take? Wani hali take ciki? Yayi dariya ce, mutumin ki Nuruddin dai ya saduda. Da ya ga ta share shi, sai ya fara shishige mata, ita kuma ta watsar da shi. Yanzu haka ya fara neman shawara ta, wai yana ganin zai rabu da Nafisa. Ya ce min wai Baraka ta ce ta amince ya auro Nafisan ya haɗa su su biyu. Ita kuma Nafisan ta ce wai sai ya saki Baraka kafin ta aure shi. Shi ne ya ce min wai da ya saki Baraka gara ya fasa auren Nafisa, domin Baraka ce mace ta gari wadda take masa biyayya. Aisha Farida ta ce, yauwa, ka ce da Baraka ta taka mataki na huɗu, shine ta ci gaba da kyautata masa fiye da da. Sannan mataki na biyar, ta nuna masa tsantsar soyayya kamar ta fi kowa son sa a duniya, fiye da yadda Nafisa ke son sa. Barista Ma'azami ce, lallai ke malama ce. Ke kuma ya naki gogan, me kuke ciki? Ta yi murmushi ta limshe ido ta ce, alhamdulillah. Dr. Shiram ya san da ni yanzu, ya san sunana, har ya damu da halin da nake ciki. Ta kai ta kawo Dr. Shiram ya nemo lambar wayata ya kira ni ya gaishe ni, ya tambayi jikin antina Abida. Ina ga yanzu zan taka mataki na huɗu. Zan ci gaba da kyautata masa sosai, har sai ya ƙaunace ni ya ji sona kamar ransa zai fita. Sai ya saki jiki da ni, dan bana tantama ya fara sona. Sai in taka mataki na biyar, shine in nuna masa tsantsar ƙauna nima. Barista Ma'azami ce, amma abu yayi kyau, Allah ya tabbatar da alkhairi, ya zaɓa mana abin da ya fi alkhairi a rayuwarmu. Har yanzu jikin Anta Abidar bata ji sauƙi ba? Aisha Farida ta maraice ta ce, to, ba za a ce babu sauƙi ba, amma har yanzu ana nan ana ta fama. Babban matsalar ma da ‘yan uwanta suka zo suka ɗauke ta, shine Dr. Shiram yake faɗa min kada su je su jibga mata sassaƙe-sassaƙe su jawo mata ciwon ƙoda, domin ciwon yana da alaƙa da ciwon ƙoda. Barista Ma'azami girgiza kai ce, subhanallahi, to Allah ya kiyaye, Allah ya bata lafiya. Ki yi ƙoƙari ki kira su a waya ki faɗa masa abin da likita ya ce, don kar su je su yi ta bata sassaƙe. Yanzu zan turo miki katin waya don ki magana da su yadda ya kamata. Aisha Farida ta matsa hawaye ta ce, to na gode, na gode da wannan hidima da kake ta yi min. Ko wani ɗan uwan nawa na jini baya min abin da kake min. Sai ta rushe da kuka. Ya girgiza kai ya ce, daɗina da ke saurin kuka kamar wata tsohuwa. Ki daina kukan nan kin ji ko? Duk abin da ya samu bawa ubangijinsa na sane kuma zai yaye masa. Sai kin ga saƙo na anjima. Aisha Farida ta ce, to sai anjima, Allah ya saka da alkhairi. Daga nan ya kashe wayar. Ba daɗewa ta ji ƙara a wayarta, da alama saƙo ne ya shigo. Ta yi sauri ta duba, sai ta ga barista Ma'azam ne ya turo mata kati. Ta loda sai ta ga 1,500 ne. Ta kira shi ta katse bai ɗauka ba, sai ya kira ta daga baya. Ta ce, dama godiya zan maka, na ga kati na gode. Ya ce, a haba, ba sai kin mun godiya ba don na baki wannan ɗan katin. Ya kashe wayar, ita kuma ta koma ta kwanta ta lalubo lambar Dr. Shirin. Ta yi ta kallo tana shawara a ranta, ta kira shi ne ko kar ta kira. Sai ta yanke shawarar ta ƙyale shi don ta lura baya son a dame shi. Idan ya kira da kansa zai fi, kamar dai yadda ranar ya ga dama ya kira da kansa. Sai ta ajiye wayar a gefe, zuwa can kuma sai ta sake jawo ta ta fara rubuta masa saƙon gaisuwa da fatan alkhairi. Har za ta tura sai ta goge, da ta tana ta tura masa saƙon Juma'a bai bata amsa ba, kuma bai kira ba. Ta duba agogo ta ga ƙarfe 11:30, ‘yan makaranta kuma ƙarfe 12 za su fara dawowa. Gashi bata ɗora abinci ba. Da haka sai ta miƙe tsaye za ta je ta ɗora abincin, sai ta ji wayarta ta ɗauki ruri. Ta dawo ta zauna da sauri ta jawo wayar ta duba. Sunan Dr. Lukman ne ya bayyana, sai farin ciki ya rufe ta.
Ta yi murmushi ta yi saurin dannawa. Cike da fara'a ta yi masa sallama gami da cewa, "Yayana, ina ka shiga kwana 2 na ji ka shiru?" Ya yi dariya ce, "Ka ji mara kunya. Ni zan neme ki ko kuma ke za ki kira ni ki gaishe ni ki samu lada? Ko ban ga kira ba na ga flashing ko please call me, ai zan kira ki. Amma biki neme ni ba. Ko da yake jan aji ne irin na 'yan mata ko? Yanzu muke magana ki da abokina Dr. Shiram." Aisha Farida ta dafe ƙirji ta limshe ido, cike da zumuɗi ta tambaya, "Me ya ce?" Dr. Lukman ya ce, "Yanzu na ya fice da ya ga zan kira ki. Dama na ce sai na faɗa miki ko baya so. Wai ni ya aka kike burge abokina ne? Tunda nake da shi a asibitin nan shekara da shekaru, ban taɓa ganin macen da ya taɓa magana ta ba balle ya yabe ta sai ke. Ya ce kina burge shi saboda kina da hankali, ga ki da kunya, kara, kawaici, ga haƙuri da shiga ta mutunci. Uwa uba kina da aji, biki cika shishigi da rawar kai irin na 'yan matan yanzu ba. Sannan haka kawai yake tausayin ki, musamman da aka ce ke marainiya ce. Sannan ya ce kina da matuƙar kirki, da ya ji ashe ke ce kike dafo mana dambu da ɗan wake. Kin san da hannunsa ya ɗauki lambar ki a wayata? Ya ce wai zai kira ki ya ji ya jikin yayarki?" Aisha Farida ta yi ajiyar zuciya ta yi dariya, ta ce, "Allah sarki, haka Allah yake shirya al'amarinsa duk yadda yake so." Dr. Lukman ya ce, "Ba wani nan, daga ke har shi munafukai ne, kun san abin da yake tsakaninku. Ai idan ta yi tsami dai zan ji. Shi ma sai wani kwana-kwana yake min idan na tambaye shi. Amma gaskiya na sha mamaki da na ga yana yawan damuwa da ke. Dan ni na san shi, na san ra'ayinsa. Na ga yadda yake kushe mata. Ban taɓa jin ya yabi wata budurwa a duniya ba balle a cikin asibitin nan. Shi ne na kira ki na ji meye sirrin." Aisha Farida ta kyalkyale da dariya, ta ce, "Ba wani sirri wallahi. Allah ne kawai ya haɗa jininmu. Ni ma yana burge ni sosai." Dr. Lukman ya gyaɗa kai ce, "Gaskiya ƙanwata, idan har wannan abu ya tabbata tsakaninki da Dr. Shirim, zan fi kowa taya ki murna. Dan kin yi dace da mutum nagari, mai tsananin kirki da tausayi, kuma mai kulawa." Aisha Farida ta dafe ƙirji ta sake limshe ido ta ce, "Allah yayana, haka ne." Ya ce, "Ina miki fatan alkhairi, sannan ina taya yayarki addu'a ta samu sauƙi. Bari na je wajen marasa lafiya, sun taru suna jira na." Da haka ya katse hirar. Aisha Farida ta sulale ta kwanta, ta yi shiru tana sake maimaita kalaman Dr. Lukman. Mamaki ya rufe ta. Kamar a mafarki, kamar ba ido biyu abubuwa suke faruwa ba. Anya kuwa ita ce? Ko dai mafarki ne? Take tambayar kanta da kanta. Ta sake gasgatawa babu wani abin da ya fi addu'a da haƙuri a duniya. Ta dinga yi wa Allah godiya da ya nuna mata wannan rana. Ta dinga kwararo addu'a tana roƙon Allah ya ƙara Dr. Shiram santa, kuma ya sa ya aure ta. Ta tuno Abida, ta ji ina ma Abida tana nan ta ji wannan daddaɗan labari. Sai ta yi wa Abida addu'ar Allah ya bata lafiya. Tana nan zaune ta kasa tashi ta ɗora abincin, bata ankara ba sai jin muryar 'yan makaranta ta sun fara dawowa. Ta ji wani ƙara kwaram kwacam, an yi wurgi da jaka da roba abinci a bakin ƙofar ɗakin. Ta san gajiya ce da yunwa take addabar su. Ta yi ta fito, ta shiga lallaɓa su, tana musu dabara tana koɗa musu daɗin garin kwaki da mai da yaji. Ta aika su suka siyo ta kwaɗa musu suka ci suna murna. Ta ce musu ai haka 'yan makarantar kwana suke yi, gara su fara koyon ci kafin su tafi sakandare ta kwana. Fiye da sati 2 Dr. Shiram bai ƙara kiran Aisha Farida ba, ita ma bata kira shi ba. Da haka sai ta fara shiga kokwanto, anya kuwa Dr. Shiram yana son ta? Da yana son ta ai ba zai share ta haka ba. Wataƙila tausayinta kawai yake ba soyayya ba. Jikinta ya yi sanyi, ta fara shiga damuwa. Ba ta walwala, abubuwa suka taru suka mata yawa. Kowa ya kalle ta sai ya tambaye ta me ya same ta ta rame. Ta ci gaba da daurewa tana ta addu'a, tana neman agaji daga Ubangiji mai kowa mai komai. San Dr. Shiram ya zame mata kamar ruwan shanta, ya zame mata abincin cinta, kuma mayafin lulluɓarta. Duk da dauriyar da take, sai da ta kai ta kasa ci gaba da daurewa, saboda ji take zuciyarta kamar za ta yi bindiga ta fashe. Tsananin san Dr. Shiram da kuma rashin Abida abokiyar shawara ta ya addabe ta. Ita ce mai bata shawara ta kwantar mata da hankali. Ta san da tana nan da tuni ta faɗa mata abin da ya kamata ta yi a gaba. Ranar Talata bayan Yaya Husaini ya fita aiki, yara sun tafi makaranta, sai ita kaɗai a gida. A kwance take a ɗaki, ba tare da tana jin daɗin kwanciyar ba, sai ta yanke shawarar tunda da ɗan kuɗi a hannunta, bari ta harhaɗa ta yi musu ɗan wake ta kai musu asibiti, ko Allah zai sa ta dace ya ganta ya tuno da ita, don tana tunanin ya mamanta da ita. Ta yi zumbur ta miƙe ta shiga shirye-shiryen yin ɗan wake, kafin ƙarfe 10 na safe ta gama tsaf, ta zuba yara nasu a filas, ta shiga ta yi wanka ta fito, ta ɗauki fiye da mintuna 30 tana kwalliya. Wata sabuwar atamfarta ta saka diamond mai kore da ja, aka ɗinka mata riga da siket matsatsu.
Ta samu baƙin mayafi da baƙin takalmi ta saka. Sai dai kash, da ta juya ta sake juyawa, ta dubi jikinta sosai, sai ta ji ba za ta iya fita a haka ba. Ta san shi kansa Dr. Shirim ɗin ma ba burge shi za ta yi ba. Da haka ta ajiye gyalenta ta ɗauko sabon hijabinta irin mai hannayen nan kamar riga ta saka. Sai ya shiga da takalmanta masu ɗan tsini. Ta kullo ƙofar ɗakunan bayan ta ɗebo wa yara kayan makarantar Islamiyya da flax ɗin abincinsu. Ta miƙa ɗakin uwani. Ta roƙe ta arzikin idan yara sun dawo ta ba su abincin su ci, su sauya kaya idan lokacin Islamiyya ya yi su tafi. Ta ce mata ba daɗewa za ta yi ba, za ta kai wa mara lafiya abinci ne a asibiti. Uwani ta amsa cike da fara'a gami da alkawarin za ta aiwatar da abin da ta umarce ta. Har ma ta haɗa da yi wa mara lafiyar addu'a samun sauƙi. Aisha Farida kuma ta ɗauki kwandon da ta saka flask ɗin abincin da plate da cokula. Tana tafi cikin nutsuwa har ta fito daga lokonsu. Ta samu a daidaita sahu nan da nan ta haye. Ita kanta ta san ta yi kyau ko ba a faɗa mata ba. Tana isa cikin asibitin malam ta doshi ofishin Dr. Lukman. Sai ta ji ƙirjinta ya fara dukan uku uku don fargaba abin da za ta je ta tarar daga Dr. Shirim. Tana hawa kan barandar ofishin sai ta hango shi da wasu dattijai maza su uku sun tunkaro ta. Ma'ana suna fitowa, ita kuma tana shiga. Sai ta ji wata mummunar faɗuwar gaba. Ya tsira mata ido sosai yana kallonta har sai da ta ji kunya ta sunkuyar da idanuwanta ƙasa. Suka wuce, ita ma ta wuce. Ta juya a hankali za ta dube shi, shi ma sai ya juyo. Gaba ɗayansu suka gaggauta juyawa da sauri. Ta shiga fargaba saboda ɗimaucewa bata ma gaishe shi ba, kuma ya kamata ta gaishe shi ɗin. Don haka ne ma yake ta kallonta har da waiwayi. Abin da zuciyarta ta zayyano mata kenan. Jiki a sanyaye ta shiga ofishin Dr. Lukman. Ta ci sa'a yana nan shi da abokinsa Dr. Muhammad. Bayan ta gaishe su sai ta ajiye kwandon abincin a gaban Dr. Lukman. Ta ce, "Ga ɗan wake na yi muku." Ya yi farin ciki, ya yi godiya sosai. Dr. Muhammad ya dubi Dr. Lukman ya ce, "Lukman, za ka bani ƙanwanan taka kuwa? Ina son ta tun ranar da na fara ganinta." Take ƙirjin Aisha Farida ya bada wani bure ɗaya ɗan dukan uku uku har ta fara da na sanin zuwanta. Ana wata ga wata. Yanzu idan Dr. Shirim ya ji ko da wasa Dr. Muhammad ya furta yana son ta, ai bar masa zai yi, ba zai ƙara nuna mata alamar so ba. Ta tsunduma cikin wannan kogin tunanin har sai da Dr. Lukman ya ambaci sunanta sannan ta dawo cikin hankalinta. Ya ce, "Ƙanwata, kin ji wai in bashi ke." Ta yi murmushin ƙarfin hali ta yi shiru. Dr. Muhammad ya ci gaba da kallonta, kallo mai cike da so da ƙauna. Dr. Lukman ya yi dariya da kika faɗarsa. Ya ce, "Kai da kake min tsiya wai ba ƙanwata ba ce? Ba mu yi kama ba? Sai in ga wanda zai baka ita ai." Dr. Muhammad ma ya yi dariya ce, "Ka yi haƙuri don Allah yayana, na daina." Yana rufe bakinsa Dr. Shirim ya shigo. Nan da na hankalin Aisha Farida ya sake tashi. Ta fara addu'ar kada Allah ya sa a ci gaba da wannan zancen soyayyar. Ta yi sauri ta silalo daga kan kujera ta gaishe shi, ya amsa cike da fara'a, sannan ya ci gaba da kallonta. Can ya ce, "Lukman, dama ƙanwarka ce na haɗu da ita a baranda nake mata kallon sani, amma ban gane ta ba. Na ga ta sauya." Aisha Farida ta dube shi a kunyace ta sunkuyar da kai. Dr. Lukman ya ce, "Me kaga ta yi? Ta sake yin kyau ko? Ai an gama makaranta ana hutawa a gida." Dr. Muhammad ya ce, "Lukman, kai fa yaya ne, ka bari dai ni in faɗa da bakina. Sai ka ce ta yi kyau? Kai yayan kwabo ne ko me?" Su biyan suka tuntsire da dariya yayin da Dr. Shirim ya tsaya cak. Ya dubi Dr. Muhammad, ya juya ya dubi Dr. Lukman, ya juya ya dubi Aisha Farida. Nan da nan ta ji zuciyarta na dukan uku uku. Daga dukkan alamu Dr. Lukman ma bai ji daɗin abin da Dr. Muhammad ya faɗa a gaban Dr. Shirim ba. Domin yana kyautata zaton Dr. Shirim ɗin ma na son Aisha Farida, kawai dai bai furta ba ne. Dr. Shirim ya gaggauta ɗaukar ajiyarsa a loka ya fice da sauri. Aisha Farida ta kame a zaune yayin da numfashinta yake ƙoƙarin ɗaukewa gaba ɗaya. Ba wanda yake magana a tsakanin su biyun, sai Dr. Muhammad kaɗai ne ke ta surutunsa. Haushi da tsanarsa suka bayyana a fuska Aisha Farida. Ta ɗauke shi kamar wani mutum ne da ya ɗauko wuƙa mai kaifi ya burma mata a cikinta, ma'ana ya kashe ta, domin ya ruguza mata walwalar rayuwarta duniya da lahira. Dr. Muhammad ya yi ajiyar zuciya, ya duba Aisha Farida ya ce, "Ba ni lambar waya ki Aisha Umar." Ta ɗago da sauri ta dube shi. Duba na takaici ba tare da ta iya furta kalma guda ɗaya ba. Dr. Lukman ya saurin cewa, "Ita zaka tambaya? Ko ni yayanta zaka tambaya in baka izinin ka karɓa, ita ma in umarce ta ta baka?" Ta yi murmushin ƙarfin hali ta miƙe tsaye a sanyaye, ta yi musu sallama ta ce za ta tafi. Dr. Muhammad ya nemi ta ƙara zama su hira. Ta ce masa ai gida babu kowa sai ita kaɗai, don haka tana son ta koma da wuri. Dr. Lukman ya ciro ₦1,000 ya miƙa mata ya ce ta yi kuɗin mota. Ta ce a'a, ya bari, ba za ta karɓa ba, tana da kuɗin motarta. Sai Dr. Muhammad ya zabura ya ce, "Bari kawai zan bata."
Ko kuma marasa lafiyan da suke jira na su yi haƙuri har sai na kai matata gida na dawo. Dr. Lukman ya ce, a'a, wannan kyauta ta ce daban a matsayina na yayanta, kai da ita kuma daban. Kuma wallahi sai kin karɓa, kin ji ma na rantse. Aisha Farida ta sa hannu biyu ta karɓa gami da yin godiya cikin sassanyen murya. Dr. Muhammad ya ce, Allah sarki, ka ji yarinya mai ladabi. Gaskiya ni fa da gaske nake. Lukman, bari in je in dawo mai magana gaskiya, ba wasa nake ba. Jin haka Aisha Farida ta yi wuf ta fice. Shi ma ya fito da sauri ya biyo bayanta yana faɗin ta jira shi su tafi tare. Wani babban tashin hankali kuma sai ya tura ƙofar ofis ɗin Dr. Shiram ya leƙa. Sai ga Dr. Shiram a zaune akan kujerarsa yana danna laptop. Ya ɗaga kyawawan idanuwansa ya dubi Dr. Muhammad, sannan ya sake ɗaga ido ya hango Aisha Farida a can gefensa. Sai kawai ya sunkuyar da kai ya ci gaba da danne-dannensa. Amma daga kallon fuskarsa ka san zuciyarsa a ɓace take. Dr. Muhammad ya ce, abokina, zo mi rakiya. Wancan ɗan iskar Lukman yaƙi, wai shi a dole babban yaya ne. Ya girgiza kai ya ce, ni ma yaya ne, ba zan je ba, ka je sai ka dawo. Tab. Gaskiya wannan Dr. Muhammad ɗin da rikito fitina yake. Amma tsakani da Allah biyo Aisha Farida adalci ba. Duk wannan gwagwarmaya? Ko ya za a ƙarƙe? Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.